Okay, bismillah.
My name is Zainab Kolo from SS3A.
Okay, student of?
GGCSS Maga.
Okay, number 1 kenan ko?
Yes.
You?
Fatima Sani Zumri from SS2 3A. From GGCSS Maga.
Okay. Number?
Mariam Usman.
Number what?
3. Mariam Usman.
Okay.
JSS 3A.
Okay, you?
Salima Sani Zumri.
Okay.
SS3A.
Number what?
Number 5.
Oh, number 4.
4.
You number?
6.
Number 5.
5. Nana Firdausi Jibril, SS3A.
Okay. Who is the next number?
6.
Okay. Your name? The next number.
Najatu Abdullah.
Number what?
Number 7. Najatu Abdullahi from SS3.
Okay.
Mariam Elias.
Call your number first. Number what?
Number 8. Mariam Elias from SS3A.
Next one.
Number 9. Amina Elias, SS3A.
Number?
Number 10, Jamila Elias, SS3A. Number 11, Hawa Lawali from SS3A. Number 8.
Number 12.
Number 12.
Stand up. Class.
3A.
Next one. 13. Who is 13? Who is 14?
14, Salima Garba Umar, SS3A.
15. Number 16.
Hafsat Umar.
Okay, 17.
Khadija Nazifi Umar.
18.
Masauda
19.
Amina
Ibrahim, SS3.
20. 21.
Saliha Umar from SS3.
22.
Hafsat Ibrahim from SS2A.
23.
Ikilima Suleiman from
24.
Hawa Salim from SS3.
Is there another person? Is there just 24 of you?
Yes.
Okay, today's date is 25th, ba?
Yes.
Of November, ko?
Yes.
And the time now is 10 minutes to 6. So God's willing, you'll be going home free. Inshallah. All right. I wish all of you the best. Thank you. All right. Eh? Yau nawa ga wata? Me sunan makarantanku? Maga ko? A wani state? To da yardan Allah za ku koma gida lafiya. Ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Ya yi kyau. A yi ta godiya ma shugaban ƙasa da kuma duk jami'an tsaro. Akwai wanda ya rage? Akwai mutum guda da ya rage cikin ku da muka bari? Dukan ku kuna cikin mota? To ya yi kyau. Ya yi kyau. Da yardan Allah ba zai sake faruwa da ku ba ko? Da yardan Allah ba zai sake faruwa ba ko? In kun je sai ku yi ta addu'a. Ubangiji Allah kuma ya kare na gaba. In Allah da za a komar da ku gaba ɗaya ku haɗe da iyayenku da abokananku da duk wani wanda kuke tare. Madalla, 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 madalla. Yau 25 ko? Yanzu ana neman ƙarfe 6, saura minti 20. To Allah tsare ko? Madalla, madalla.
Maganar da nake so in yi, a iya fahimta ta, ita ce ƙwayar gaskiya, babu baya da wannan, wanda kuma bana zaton za a samu wanda ya saɓa wa wannan saɓawa ta gaskiya in ba saɓawa ta son zuciya ba. Ƙasarmu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Allah ya sa ana saurara na, yana cikin wani yanayi mai tsanani na rashin tsaro da ƙuncin rayuwa. Haka ne? A duka wannan satin da muke ciki da yake ƙoƙarin ƙarewa yau, aka sace yara a jihar Kebbi, 'yan makaranta ko? Mata guda 25. Aka kashe Mataimakin shugaban makarantar. Tare fa da dama tun shekara 16 zuwa yau arewacin Najeriya bai zauna lafiya ba. Ba abin da yake raguwa sai karuwa tsakanin kidnapping, masu harkar ta'addanci, ko Allah kaɗai ya san mutum dubu nawa aka kashe daga shekara 16 zuwa yanzu da Boko Haram. Allah kaɗai ya san mutum nawa aka raba da mazaunansu da mahallansu. Allah kaɗai ya san mutum nawa aka talauta, aka raba su da arzikinsu tsakanin makiyaya da wanda aka hana noma a gonakinsu da garuruwansu. Kuma duka wannan arewacin Najeriya, musamman yankokin Sokoto, Zamfara, Katsina, wasu yankoki na jihar Niger. Haka ne? A jihar Niger ma haka shi ma a wannan satin duka mun ji inda aka je wata makaranta da take ƙarƙashin wani church Catholic, ko aka ɗebe yara wajen 300 da wani abu, kamar yadda masu rahoto suka bayyana. An ɗebe yara 300 da wani abu, an sace 'yan ta'adda. To wannan fa yanayin ne ƙasar mu take ciki, musamman arewacin Najeriya. Ga kuncin rayuwa mai tsanani da ake jefa al'umma a ciki, musamman al'umma arewacin Najeriya. To ana wannan halin ne kuma yanzu wasu suke ƙoƙarin su sanya gwamnatin jihar Katsinan da take cikin wannan yanayin kuma cikin wani abu wanda ya shafi rigingimun addini na ɓangaranci. Shine ƙoƙarin su sa gwamnati ta shiga cikin harkar saɓanin addini tsakanin masu ƙur'aniyun da masu wahabiyanci. Ko? To, ƙwayar gaskiya da nake so ce ƙwayar gaskiya, ni ina ganin ana barin jaki ne ana dukan taiki. Idan har akwai wanda za su iya yin magana da gwamnan Katsina su ba shi shawara ko su yi kwamiti domin wani abu, to akan wannan halin da ake ciki ne su yi magana. Haka ne? Yanayin da ƙasar mu ke ciki, musamman yanzu fa rahotannin da muke daga jihar Katsina ta kai 'yan banditry suna ma shiga cikin al'umma, suna yawo cikin gari a mashina da bindigoginsu, ana kallon su ba yadda za a yi da su, da sunan sulhu. Wanda hakikanin abin da wannan abin yake nunawa, gwamnati ta yi saranda, ta kasa akan 'yan ta'adda. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To ya ƙasar da ake cikin wannan yanayin, kawai wani dan yana da saɓanin fahimta da wani ta addini, za a bar wannan yanayin da ake ciki a zo a sanya mutane cikin wannan abin na saɓanin fahimta addini a ƙasar da a constitution ko kadangare kake so ka bautawa an baka dama ka bauta mishi? Wani ya ce ba za a yi addini ba sai da fahimtar shi, wanda kuma da haka ake yi, shi kanshi wanda yake cewa ba za a yi addini ba sai da fahimtar shi, to da shi ma ba shi yanzu, domin shi ma bai daɗe ba, shi ma ya samu waɗansu fahimtoci kafin nasa, shi ma fahimtarsa da ta zo an tsane ta, an kyamace ta. Haka ne? Ni da wayona na san lokacin da in aka a garuruwan arewacin Najeriya, in aka ce a unguwa kaza akwai ɗan aƙida kaza, to har kwatance ake da wannan mutumin ko da gidansu. Duk mutumin da a dangi ya fita zakka ya zama ɗan wannan aƙidar, to zaka ga nuni ake da shi, misali ake da shi, shi kanshi yana ɗan janye kanshi daga al'umma. Na san duk an san abin da nake nufi. Ko? Har a hankali, a hankali, a hankali, a hankali yanzu har aka zo aka zama waɗannan mutanen da da su ne ababen kyama, yanzu a ƙasa su gwamnati take saurara, su ne malaman gwamnati, su ne jama'arta. An fahimta? To sai da suka ga sun yi wannan ƙarfin, sai suke neman danne duk wani wanda ba su ba. Sun sa an tsani Shi'a, wato sun lalata sunan Shi'a, sun blackmailing Shi'a a wajen gwamnati da al'umman gari. Da an ce wani ɗan Shi'a ne, ana mai kallon wani mutum wanda ba musulmi ba. Tare da wanda suke neman kuma haɗaka da su su taya su wannan faɗan, kamar irin wanda aka yi da Abdul Jabbar da wanda ake so a yi da Masussuka yanzu. Su ma ba su tsira daga ran da suka ga sun ƙara yin ƙarfi su mai da waɗannan mutanen target a wurinsu ba. Su ne sufaye. Wannan sanannen abu ne. To ni ina ganin gaskiya ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu gaya wa kanmu gaskiya, gwamnan Katsina ya gaya wa kanshi gaskiya.
Waɗannan mutanen da ke neman jefa shi cikin wannan yanayin, to lallai lallai za su jefa shi cikin abin da bai kai matsayin mustahabi ba a halin da ƙasar mu take ciki. Ya kamata su ci gaba da bashi shawarwari, su ci gaba da tattaunawa da shi, su ci gaba da taya ƙasa da addu'a a halin da ƙasar nan take ciki na rashin tsaro, musamman waɗannan garuruwan. Yanzu har ana tunanin kamar garin Kano da ake ganin shi ya tsira, to yanzu har garin Kano sau biyu daga sati 2 zuwa yanzu ana samun labarin cewa an yi kidnapping mutane. To ana fa cikin wannan yanayin ne kuma yanzu wasu suke so su zo su sa gwamna ya taya su faɗa da wani mai wata fahimta ta addini. A Najeriya, shin constitution ya ce akwai wata fahimta guda ɗaya wadda dole ita za a yi? Akwai? Ni ba masanin shari'a bane ba, in akwai ga lauyoyi na sai su gaya mana. To ya wani zai ce dole sai fahimtar shi za a yi, in wani ba zai fahimtar sa ba dole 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 sai an danne shi? Abin da aka yi wa mutanen Shi'a a ƙasar nan zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar zalunci ya fi yawa a cikin shi, siyasa ta fi yawa a cikinta. An fahimta? Abin da ake so a yi wa wannan mutumin, ba wai muna goya bayan aƙidar shi, aƙidar shi ba aƙida mai kyau bace. Lallai aƙida a bar hadisai kwata-kwata kwata-kwata, a bar hadisai a koma aiki da Qur'ani shi kadai, ba fahimta mai kyau bace. To amma idan ya ce shi fahimtar shi kenan, wa ya hana shi yin fahimtar shi a ƙasar nan? A nan ƙasar ne fa kwanan nan ake kawo mana bidiyoyi suna yawo, Kiristoci suna hawa mimbari suna jawo ayoyin Qur'ani suna fassarawa Qur'ani irin yadda ake tafsiri. Yanzu in ma addinin za a yi wa aiki, ba waɗancan bane abin yaƙa, wannan ne abin yaƙa. Kiristoci fa ko suna karanta Qur'ani suna fassarawa, suna so su gaya maka wai dole dole Annabi Isa dan Allah ne. Da yadda suke wutar daji a ƙauyuka da cikin Fulani wajen maida mutane su zama Kiristoci su bar musulunci. Amma kwata-kwata an rufe ido daga wannan, ana ta san kawai shikenan sai an sa gwamnatin Katsina ta shiga ta taya yaƙi, an murƙushe wani mutum. To wallahi kuskure ne. Kuma duk malamin da yake cikin wannan, duk ɗan siyasar da ke cikin wannan, duk basaraken da ke cikin wannan, to ya sani ya ci amanan al'umma, ya bar abin da shi ne ya kamata ya yi na ƙoƙarin ya za a samar wa da ƙasar nan zaman lafiya da hali da take ciki na kunci, a taimaki gwamnati. Kwanan nan muke jin janar a filin daga, janar na soja ko an kashe shi a cikin yanayin da in ka karanta labarin akwai abin tausayi a ciki. To har sojoji a ƙasar nan ana bi ana kashewa, wanda da su ake amfani wajen tsare ƙasar nan. Amma duka waɗannan mutanen da sunan malinta suna gani sun rufe ido. Kawai su abin da ya dame su, kar wani ya yi addini sai da fahimtar su. Tare da su ma baƙi ne a ƙasar. Saboda haka wallahi kuskure ne, kuskure ne. A ci gaba da gaya wanda suke da dama su ci gaba da gaya wa jagorori da 'yan siyasa, ba sai gwamnan Katsina kawai ba. Amma kuskure ne in gwamnan Katsina ya da ya kuskure irin wanda gwamnatin Kano ta baya ta yi, to ni ina tsoron kai ya zama masa dalilin lalacewar siyasar shi. Ba baki na masa ba. Abin da zai iya taimaki siyasar shi, ya ci gaba da abin da zai samar da tsaro a jihar shi, ya ci gaba da ƙoƙarin abin da zai samar wa da al'umma sanyin rayuwa, ya ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan al'ummar jihar shi, ba taimakon wani ɓangare na addini akan a danne wani ɓangare.
Kulliyomin saƙonmu na 'yan faida ba mu da saƙon kafirtawa da kaiwa wuta da mushirkantarwa. Mu saƙo ne na zaman lafiya saƙonmu. Wani Mushi Ibrahim ya rayu da irin su Kwame Nkrumah, ya rayu da irin su Yakubu Gowon, wanda har yana faɗin wa najjini wa najjini Kwame najji su su kaza Kwame. Ya rayu da manyan arna wanda kuma ya ja su suka ga irin kyawawan ɗabi'unsa, har sai da Yakubu Gowon yayi wa ɗansa suna Barhama saboda irin kyan ɗabi'u da kyan halaye na wani Mushi Ibrahim. To ina ga ƴan uwanmu musulmi wanda la'alla in an zo an auna irin laifinka to mummuna ne idan za a bayyana. Saboda babu lokaci, a gurguje muna kira ga dukkanin matasa, musamman ahalin faida, masoya Annabi Muhammadu, mu mai da hankalinmu wajen kan abin da muke kai. Wannan tafiyar tamu ba tafiya bace ta kaskanci, ba tafiya bace ta wauta, ba tafiya bace ta shashanci, tafiya ce ta neman yardan Allah.
Tafiya ce ta masu ilimi da fahimta, tafiya ne ta wayayyun mutane a harkar duniya, ƙwararru kuma a sanin harkar addini. Wani mushibra yana cewa nafa'anni al-ashrara baha wa faqali rijal tuqa wa rushd wal ilmi wal fadl. Ila Allah, wanda muke tare da wato tsakansa da ruhinsa, abin ƙaunarsa, Maulatuna As-Sayyida Ummu Hani Niyas radiyallahu ta'ala anha. Manyan manyan baki, musamman manyan malamai masoya Annabi Muhammad da manyan manyan sha'irai, sharifai, makarantar Alkur'ani, makarantar diwani, zakirai, duka masoya Annabi Muhammadu maza da mata, ina mana sallama mujaddadan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa wannan wajen ba waje ne na a haɗu a yi maganganu ba, ba domin izinin sayyida da ta ce a cikin lokacinta ta ara da saƙoƙuna a yi zantuttuka cikin harshen su da isar da saƙonsu zuwa ga masoyin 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 mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hakikatan yau rana ne mai girman da tarihi, duba da a wannan ranar wannan taron ya daga cikin taro wanda ya haɗa kowane irin jama'a. Yanzu nan muka samu 'yan uwanmu wanda suke masana'antar fim. A tsarin karantarwa da kira zuwa ga Allah, a irin wannan zamani ne da ya kamata da amfani da isu wajen isar da sako. Ba zamani ba ne da ya kamata ya zamto ana kyaransu, ana faɗin munanan kazaman maganganu a kansu, domin ya saba da irin karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda suke aikata sako ma karara babu shubha. A zamanin Annabi baya hawa mimbari ya kama sunan mutum ya ce wani yana aikata mummunan aiki iri kaza. Mun yi kula da irin saƙon da irin Maulan Shehu Ibrahim yake a hanyar da'awarsa. Za ka bibi littattafan Shehu radiyallahu anhu, ba za ka samu Shehu yana sukan wanda baya kan aƙidarsa ba, amma za ka samu Shehu akan sumudi akan abin da yake kai. Rashin sukan wanda baya kan aƙidanka kuma wannan ba yana nufin kai istislami, ka miƙa wuya, kai shikenan idan ka shigo cikin mutane in calbi ne a hannunka ka daɗe ka sa aljihu. Wannan alamu akwai munafici a tafiyarka. Idan har ka zo cikin mutane, idan za ka kafa istishhadi, za ka kama sunan malamai, idan ka zo kan sunan Shehu Ibrahim za ka tsallake kai skifi, sai kana jin tsoron ka ɓata ma wasu rai. Wannan ma akwai alamun cewa tafiyarka baka yarda da shi ba. Wani mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a duk inda yake baya rabuwa da Annabi Muhammad. Wannan shine alama na farko na dukkanin ɗan faida. Jullu fikri fi ma'ali Ahmad al-Jammi Nawali. Dukkanin abin da nake innahu haqqan daji'i wa rafiqi fi majali. Duk inda nake bana rabuwa da Annabi, bacci ma dan yi sai da Annabi Muhammad. Wannan abu na farko da ake buƙata da ɗan faida ya zanto yana yi kenan. To dama amfanin faida shi ne ta haɗa kowane irin mutane. Mun ba mu daga cikin mutanen da muke kafirta al'umma, wani kafiri ne, wani ɗan wuta ne, wani kaza ne. Mu ba mu da wannan. Mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Amma abin da Allah yake da shi, Allah yana da aljanna kuma muna kwaɗayi, kuma Allah ya ba mu da sharuɗa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma mun yadda da wannan, shi yasa muka shiga. Amma zaka ga wanda su kullum aikin su shine su kafirta mutum, wani kafiri ne, wani ɗan bid'a ne, wani mushriki ne, wani ɗan wuta ne. Amma abin da zai ba ku mamaki, kullum suna damuwa da mu, kullum aljanna aljanna shine aikin mu. Kullum ina tuna kisan nan na Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake faɗin cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut bi ibni habibi dhalikum ghayatu ni'am. Shi yana cewa wato gani a duniya amma na shiga aljanna. Sai wasu suke mamaki, ya zai a ce mutum na duniya na cikin aljanna? Yace saboda na shiga cikin raudan shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da nake so in isar mana shi a nan shi, mu kulli yawmin saƙon mu na yan faida ba mu da saƙon kafirtawa da kai ma wuta Da mushirkantarwa. Mu saƙo ne na zaman lafiya saƙonmu. Wani Mushi Ibrahim ya rayu da irin su Kwame Nkrumah, ya rayu da irin su Yakubu Gowon, wanda har yana faɗin wa najjini wa najjini Kwame najji su su kaza Kwame. Ya rayu da manyan arna wanda kuma ya ja su suka ga irin kyawawan ɗabi'unsa, har sai da Yakubu Gowon yayi wa ɗansa suna Barhama, saboda irin kyan ɗabi'u da kyan halaye na Maulana Shehu Ibrahim. To ina ga ƴan uwanmu musulmi wanda la'alla in an zo an auna irin laifinka, to mummuna ne idan za a bayyana. Saboda babu lokaci, a gurguje muna kira ga dukkanin matasa, musamman ahalin faida, masoya Annabi Muhammadu, mu mai da hankalinmu wajen kan abin da muke kai. Wannan tafiyar tamu ba tafiya bace ta kaskanci, ba tafiya bace ta wauta, ba tafiya bace ta shashanci, tafiya ce ta neman yardan Allah, tafiya ce ta masu ilimi da fahimta, tafiya ne ta wayayyun mutane a harkar duniya, ƙwararru kuma a sanin harkar addini. Wani mushibran yana cewa nafa'anni al-ashrara baha wa faqali rijal tuqa wa rushd wal ilmi wal fawd. Yace Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi ya kore min duk mutumin banza, sannan ya koro mini dukkanin mutane na kirki, rijalat tuqa, masana ilimi, masana tsoron Allah, wal ilmi wal rushd wal fawz. To sai ka duba, shin kana cikin rijalat tuqa? Shin kana cikin rijalal ilmi? Shin kana cikin rijalal fawzi? Wanne kake ciki a cikin su? Amma ka ce kana son shehu, kana da awan tafiyan shehu, amma kulli yaumin burin ka kawai shehu ya tsaya iya hoton shehu ne radiyallahu ta'ala anhu. Ko ba ma sukan saka hoton shehu, hasali ma alamu ne na tambarin soyayya. Duk wanda kaga yana aibata hoto, shi ba yi da wanda zai liƙa, to sai ga yana cikin damuwa saboda ana saka wanda ba nashi ba. Amma abin da zai baka mamaki, in ya soki hoton shehu, ka ce ya buɗo aljihunsa, za ka samu hotunan wasu, wasu ma arna ne, wasu ma mene, amma ya ce kawai nan kuɗi ne, yana son su, yana tanada su saboda suna biya masa buƙata. To mun shehu ya biya mana buƙata domin ya sa mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so in faɗa shine, dole ne a matsayinka na masoyin Shehu Ibrahim ka ɗauki aiki, ko da aiki ƙwaya ɗaya ne daga cikin aikin da shehu ya karanta ko ya koyar, a ga kana yin sa, kana ɗabbakawa, kana nuna irin tafiyarsa da irin aikinsa. Amma ya zanto kullum kana da awon kai masoyin shehu ne, ba abin da kake sai ja masa zaki, ba abin da kake yi sai ja masa munanan maganganu, ba abin da kake sai saba ma shari'ar manzon Allah, wanda a zamanin nan in ana magana wane ne wanda ya ɗabbaka sunnan Annabi Muhammad, Maulana Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu shine ya ɗabbaka sunnan kabdu, wanda da in da kai kabdu har ma dukan ka ake yi, amma yanzu kabdu ta zamo gidan kowa. Wannan duka kamashin Maulana Shehu Ibrahim. Shehu shi ya ɗabbaka irin makarantun mu na Islamiyya, wanda da ana ganin su kamar abu ne na baki, yanzu kuma sun zo sun dominating ko ina. Shehu shi ne ya ɗabbaka inda mutum da sunnonin da yi wayannan ba su da iyaka. Ashe babu wanda zai nuna ma 'yan faida yin riko da sunnan manzon Allah, ba wanda zai nuna mana hidimtawa ga janabin manzon Allah. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wato ni ɗin nan khadimin Annabi Muhammadu ne, zan kuma yi ta musabaka har matuƙar rayuwa na, bayan bana nan zan bari kuma muridai na su yi ta musabaka da ƴaƴana. Kuma alhamdulillah muna gani ga maulatuna sayyidatuna Ummu Hani a wannan waje ta'adduban da kuma maganar da muka faɗi, Allah ya sa ya zamto ya yi amfani a barkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wanda muke tare da su kamar ya shige cikin soyayya ba cikin kaiwa ba da isa. Allah ya yafe mana, Allah ya taimake mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.